أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani za su tuntube mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamma. Ga wanda suke buƙatar magani da muka haɗa, za su tura mana saƙo ta katta kwana ko kuma ta WhatsApp, insha Allahu rabbi za mu yi musu bayani. Kamar yadda muka saba a duk ranaku ta Juma'a, mukan zamna mu ɗan tattauna a tsakaninmu da kuma abubuwan da muke ganin idan mun bi su za mu samu wato siratul mustaqim, hanya miƙaƙƙiya wadda za ka tsira, wadda zan tsira, wadda za ki tsira daga nan duniya har gaban Allah subhanahu wata'ala. Na sha faɗa, shi magana ta gaskiya ko a hannun maƙiyi ne ka ji ta, yi ƙoƙari ka ɗauke ta, domin maƙiyi daban, maganar da ya faɗa ta alkhairi daban. Maganar da ya faɗa in dai idan aka bi ta za a tsira, to ka bi ta. Kar ka lura da shi shi waye a gurinka, kar ka lura da me yake aikatawa. So da yawa abubuwan da mutane suke faɗa, suke faɗan ma al'umma da malamai, sai ka ga su wanda suke ji sun fi aiki akan ma shi wanda yake faɗa. Yanzu da yawa ba mu san matsayinku ba gaba ɗaya a wajen Allah. Wannan Allah kaɗai ya san daidai. Halaye ne waɗanda duk wanda za ka aura, duk wanda za ka aura mace, to ga halayen da za ka diba ka gani, in dai tana da wannan halin kar ka aure ta. Wa ya kamata ka aura? Ke ma duk mutumin da kika ga yana da waɗannan halayen da za mu lissafa, to wannan ba mijin aure ba ne. Bai fito babban gida ba, ba ta fito babban gida ba. Akwai adab, wato adab mai ake kiransu ladubba, wanda ya kamata daga waɗannan ladubban za ka gane cewa eh, wannan yarinya ya kamata na aure ta, a'a, eh, wannan saurayin ya kamata na aure shi ya zama uban 'ya'yana. Kamar yadda magabata suka jero magana. Na farko, duk yaron da ka ga yana tafiya a gaba, uwarsa ko babansa suna bin sa a baya, to wannan bai samu adab ba. Duk yarinyar da ka ga tana tafiya iyayenta ne suke binta a baya, to wannan yarinyar bata samu adab ba, kuma ba laifinta ba ne, laifin inda ta taso ne da su iyayen ba su koya mata ba. A tsari na ladabi da shari'a shine ya zamanto manya su suke tafiya a gaba, kai kana bin su a baya. Akwai hikimomi masu yawa akan wannan, ba lokaci. Kaɗan da za mu ɗauka shine duk lokacin da uba yake tafiya ɗansa na bin sa a baya, idan uban ya gaida wannan ɗan ya kalla ya kiyaye, shi ma zai gaishe shi. Amma da ɗan ne a gaba ya wuce, sai da ya wuce uban ya zo sai ya tsaya uban yana gaida, to shi kuma yaron dawowa zai yi gaishe shi. Sannan in abu ne na kuskure ko abu mara kyau, uban yana gaba, kafin yaron ya zo uban ya riga ya gama aiki, in yaron ya zo zai bi. Mun ga waɗannan a nassoshi na manzo Allah sallallahu alaihi da yawa wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haka take. Na biyu, duk yaron da zaka ga ya ga babba ko yarinyar da zaka ga ta ga babba da kaya bata tarbe shi ta anshe shi ba, ko bai tarbe shi ya anshe shi ba, wannan ɗa ko wannan ya ba ta da ladabi, bata samu adab ba, kuma ba laifinta ba ne, laifin iyayenta ne domin ba su ɗora ta a kai ba. Ina fatan kuna saurare na. Abu na gaba wanda za ka ga yaro ya yi alamun bai samu tarbiyya ba shine idan ka ga yana cin abinci, abincin a wulaƙance, ko abincin na gefe yana yafita, ko abincin na gefe tana yafita, tana watsawa, hannunta ɗaya na nan, to wannan yarinya ko wannan yaro bai samu ladabi ba.
Abin da muka sani a ladabi da shari'a shine in mutum zai ci abinci ya zauna ya kalmashe kafafuwan shi. Mu dai muna yara haka muka taso muka ga ana mana, sai a ce ka zauna, bacin ka zauna ka tankwasa kafafuwan kamar za ka yi sallah, sannan sai a ce ka riƙe kwano, sannan kuma a ce ka durƙusa. Domin ba kwa nuna ma 'ya'yanku ladabin abinci, shi kanshi abinci yana da daraja, yana da mutunci. Baka san yadda aka yi wahalar da aka yi aka samu abincin ba, baka san shiga da ficen aka je aka nemo ba, to sai ka daraja shi. Kuma ibada kake cin abinci, kai za ka ci kuma ibada. Har manzo Allah sallama a wani hadisi ke cewa in zaga yaro zai ci abinci a umarce shi ya bismillah kuma sannan ya ci gaban shi. Duk wannan wasu adabobi ne wanda muka bar su. Shi yasa za ka ga muna cikin abin da muke ciki. Abubuwa da dama mun bar su kuma haƙƙinmu ne mu iyaye. Babban aji, class, babban aji shine uwa. Duk makarantar da za a sa ɗa, babban ajin shi na ɗaya da zai fara shiga shine uwa, ita ce ajin shi, ita ce class ɗin shi na farko. Domin duk abin da uwan nan ta tsara wallahi shi zai ɗauka. Shi yasa duk wasu magabata da zaka ji da na da da na tsakiya da na yanzu, duk wani zaka ji ya zama zakakuri akan harkar ilimi ko kan harkar kaza, zaka ga idan ka bibiya ka bibiya za ga uwarsa, mahaifiyarsa ita ce ta yi tsaye akan wannan matsayi har ya zama abin da ya zama. Na daga cikin ladabi da za ka duba ka ga wadda za ka aura shine idan tana tafiya ka ga ko suna tafiya mata, ka ga su za su kauce ma namiji ko namiji ne zai kauce musu. Duk yarinyar da ka ga suna tafiya, kai a matsayinka na namiji kai ne kake kaucewa, ba su za su kauce su baka hanya ba, to sai ka sa kwashin ma kai ka san abin da za ka auro. Kuma ku ji na baku wannan assignment din. Duk wanda yake tafiya ya ga mata sun taho har suka kauce masa hanya, cikin ɗayan biyu, ko dai manyan gida suka fito, ma'ana sun fito gidan tarbiyya, ko kuma za ku gansu daga shekara 40 ne abin da ya sama, su ne suka samo wannan tarbiyya ta da, za ka ga sun kauce a gefe sai ga maza sun wuce. Wallahi yanzu mace in ta taho, wallahi in baka kauce mata ba buge ka za ta yi. Duk tsufanka wallahi. To duk yar da kaga ka taho ta kauce, to ina baka shawara daga yau da ka ji maganar nan, in dai ka tashi yin aure to ka ɗan bibiya ka je ka gano gidansu. Amma kai ka san duk yadda ka tunkaro kana tafiya matsayin ka namiji, ita ma ta tunkaro, sai dai kai ka bata hanya. A to ai an yi rashin sa'a kuma. In ka auro wannan kai ka san abin da za ka ɗauko. In dai ka auro wannan kai ka san me ka ɗauko ma kanka. Sannan abu na gaba, ki lura da kyau, duk ɗan da kika ga ana zama a majalisa ta ilimi ne ko da iyayensa ne, ana magana akan wani harka ya tsalam, ko tambaya ko wani abu aka yi, zaki ga kafin wani babba ya magana shine harshen shi ya fara. To ki alama akan wannan bai samu tarbiyya ba. Ladabi da adab shine in ana zaune akwai magabata, ba yadda za a yi kai magana sai cikinsu sun yi magana. In ma tambaya ce sai an rasa yadda za a ba da amsa, an aka rasa yadda za a yi, sannan sai a ce kai ka tashi ka ba da amsa, domin an san akwai abin da ka sani wanda kila kowa bai sani ba. Amma idan kika ga mutum daga an yi magana cikin mutane shine harsan shi a sama, to ki sa aya. Haka ita ma macen, duk macen da ka lura da ita ana zaune ga iyayenta ga yayyinta ga me, daga ana magana kafin wani magana ta yi zaram duk ta kera kowa, to ba ta samu ladabi ba. Sai ka san wa za ka auro. Yanzu ba misali guda ɗaya, ko da a zaman makoki da ake na rasuwa a nan ƙasarmu ta Hausa, za ka ga ga rumfar dattawa, kakanni, za ka ga rumfar iyaye, ga rumfar 'ya'ya, sannan na ƙasa-ƙasa su ma ba za a cakuɗa ba. Wannan shine adab wanda duk muka ba su, kuma duk laifinmu ne iyaye ba ma karantar da yara, ba ma nuna musu. Sannan duk lokacin da kaga an kawo abinci, Abinci ne na gama gaba ɗaya an ce a zo a ci. Ga iyayenka, ga yayyinka, ga waye, sai ya kaga mutum ya tsalam shine ya fara sa hannu. Wannan bai da tarbiyya, bai samo ta ba, ba a karantar da shi ba. A ƙa'ida babba shi zai fara sa hannu sannan ya ce bismillah kowa ya sa hannu. Haka muke yanzu. Wawa ma za mu daka mu. Yan wawa so ne mu. Wannan su ne adabi da halaye da ake so ki duba sosai ki ga wa za ki aura, ba ma sai an kai ta ga nisa ba. Haka kai ma ka duba ka ga wace ce za ka auro. Kana tafiya haka mace tana cin cingam ko tana cin gyaɗa, kai ka san wannan kwashe-kwashe ce, kai ka san wannan gidan da ta fito sai a hankali. To ya kamata a duba a kiyaye, kuma ba a makara ba. Har yanzu mu masu 'ya'ya mu ci gaba da ɗaura su akan abubuwan da suka dace domin ya zamanto an samu kyakkyawar al'umma wadda za ta zamanto a za a yi alfahari da ita a cikin duniya da kuma al'ummar da suke rayuwa a ciki. Muna muku fata alkhairi. Wannan shine abin da ya dan sawwaka a goron Juma'a. Kar manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fata alkhairi. Ma'assalam.